Zargi aka gayyaci mutum ya zo ya bayani inda gaskiya, me ya kamata a yi?
Zai je ya bayani.
To su
Zai bayani iya abin da ya sani.
ICPC da EFCC suke cewa bayan sunan wannan taliki naku, shi babban sallaman gwamnatin Kano, ya fito a waɗanda suka ambata sunan shi, sai suka ce ya zo kamar yadda ragowa duk suka je suka ba da bayanansu, amma sai ya noƙe, hasali ma sai ya kewaya kotu akan a hana su gayyata shi. Wannan ba alamu bane da ke kila zai nuna wa al'umma kamar akwai abin da yake ɓoyewa?
Maganar gaskiya, na ji daɗin wannan tambayar da kai, domin za ta bani dama in fito da hakikanin abin da ya faru har aka je aka yi maganar zuwa kotu.
Minti 1.
Na farko, ba zan iya wannan amsar a minti 1 ba, sai dai kai haƙuri. Na farko,
Na tambaye ka baka ban ansa ba. Na ce za ka iya rantse min da Allah ba a yi haka ba?
Ai ni na fara tambayar ka, ka rantse min. Idan ka rantse min kai, ni na fara tambayar ka, ka rantse min abin da suka faɗa gaskiya ne.
Ni na fara tambayar ka, Malam Ana
A'a, ji. Ni na fara tambayar ka rantsuwa, to kai ne kamata ka fara bani amsa.
Jiya, ka ji yadda tiriyan tiriyan ICPC, EFCC da takaddun kotu suka yi ta bayanan yadda suka kai ga kama sunan wani Abdullahi Rogo cikin wata badakala da suke zargi an yi na kwashe kuɗin al'umma daga asusun gwamnatin Kano. Har suka ce sun gano Abdullahi Rogon nan da suna namu ne da kazo na zo, suka ce shine yasa aka sa musu kuɗaɗen can daga asusun gwamnatin Kanan. Wai ashe shine ma babban sallaman gwamna Abba da a harkar mulki ake kira da protocol, mai kula da kai koman baƙi da fitarsu. Mun tsaya a sumunin da hukumomin yaƙi da satar suka ce sun gayyaci shi protocol ɗin gwamna Abban, bayan kuma wai ya nemi su sauya mai ranar da zai zo shi gabansu, amma sai ya kewaya ya tai kotu ya ce a dakatar da su ICPC daga waccan gayyatar tashi, wai an shiga haƙƙin shi na ɗan ƙasa da kundin tsarin mulkin shi ya bashi. Amma dai ƙarshe, duk da hujjojin da su EFCC ke ga sun kai kotu ta kalla kan tafashinta cewa gayyatar bincike babu shiga haƙƙi a cikin shi. Amma wai babbar kotun jihar Kano ta fidda hukuncin cewa lalle kan su EFCC su ƙara kiran shi Abdullahi akan zargin can. Ya ma ce su biya diyyar 2 miliyan ga shi protocol ɗin gwamna Abban. Kalan hukuncin da masana shari'a ke wa kallon ya ci karo da jumulla, ya ci karo da abin da hankalin shari'a zai ɗauka.
Ana saka san rai a ciki idan har alƙibla ta nuna jamhurin wato kotuna ga fuskar da suka ɗauka, kai kuma sai ka koma kai wani abu sabanin haka. Don hakan ya faru, to gaskiya za a ga an saka san rai a ciki, ba abu doka yadda ya kamata, ko rashin fahimtar dokar yadda take, ko kuma san rai. Ba za mu ce ma akwai rashin fahimta ba, saboda duk wanda ka ɗauke shi ka sa shi alƙali, musamman na babbar kotu, ana tabbatar masa cewa mai ilimi ne, ya kai munzalin a bashi wannan aikin. So ba za a zarge shi da rashin sani ba, sai dai a ce akwai san rai a ciki.
To nan muka tsaya da alƙawalin ɗorawa yau insha Allahu. To Allah ya nufi ganawan mu. Suka ce a daidai sadda Abdullahi Rogo ya kai mu kotu, sai muka mai da hankulanmu ga binciken sauran sassan kan mu jirayi hukuncin kotun. A garin wannan bincike sai muka gano yadda wasu kamfanoni AY Mai Kifi Oil and Gas da Amas Petroleum Company suka rubuta cikin kuɗi na buƙatar gwamnatin Kano ta biya wasu 'yan canji kuɗaɗe daga asusun ta a madadinsu. Da muka ƙara natsawa tsayi a ƙurilla, sai muka gano ai waɗannan 'yan canjin da su AY Mai Kifi ke cewa a saka musu kuɗi su ne dai waɗancan naku namu ne da kazo na zan da suke cewa an sako musu naira miliyan 1,000 da miliyan 170 daga gwamnatin Kano suka ba da dala ta kuɗin can. To, sai muka ƙara haskaka toci, sai muka ƙara gano ai adadin kuɗaɗen da su AY Mai Kifi da Amas suka zana kan cikin kuɗin can daidai ne da adadin naira miliyan 1,000 da miliyan 170 ɗin can da tun a baya muka gano ka zo na zo da naku namu ne sun amsa daga gwamnatin Abba Kabiru. To ka san sha'anin bincike, wannan harshen ke kai ka ga wancan. Don haka kai tsaye sai muka gayyato manajan diraktan AY Mai Kifi Oil da na Ammas Fetur don samun bayanan alaƙarsu da 'yan canjin can da yadda aka yi suka zana cikin kuɗi kan gwamnatin Kano ta biya su naku namu ne a madadinsu. Manajojin AY Mai Kifi da Amas sun zo sun kuma ba mu haɗin kai sun yi bayani. A farko dai sun ce eh, su suka rubuta wancan cikin kuɗin umarnin cewa a biya waɗancan 'yan canjin adadi na kuɗin can. Amma su ma wai sa su aka yi su rubuta cikin suka bada. Muka tambayi AY da Amas, to wa ya saka su su zana ciki na kuɗin can? Manajojin AY Mai Kifi da Amas suka ce babban akantan gwamnatin Abba Kabiru, Abdulsalamu Abdulkadir. Muka tambayi AY da Amaz, shin sun yi wa gwamnatin Kanan wani aiki ne da yasa suka nemi a bada kuɗin can? AY Mai Kifi da Amaz suka ce su gaskiya a iya sanin su ba wani aiki da suka yi wa gwamnatin Kano na kuɗin can. Su dai kawai akanta janar ya ce su rubuta caki na kuɗin a yawan adadin da ya ce suka washi. Don haka daga nan muka sallami manajojin AY Mai Kifi da Amas, muka gayyaci akanta janar ɗin gwamna Abba. Abdulsalamu Abdulkadir a sannan shine babban akantan gwamnatin Kanan, ya kuma amsa kiran mu ya zo muka zamna. Shi ma ya ba mu haɗin kai daidai nasa na ba mu bayani. Abu na farko, ya amsa cewa eh, shi ne ya aikawa naku namu ne da ka zo na zo waccan naira miliyan 1,170,000 a ran 9 ga Agustan 2023, amma ya kasa ba mu bayanin hakikanin dalilin da ya sa shi ya ba su kuɗin can. Sannan akanta janar ɗin gwamna Abban ya amsa cewa eh, shi ya umarci su AY Mai Kifi da Amas su rubuta caki na kuɗin can da buƙatar neman gwamnatin su su biya su kazo na zo adadi na kuɗin can. Amma ba tare da ya iya bayyana aikin da su AY Mai Kifi da Amas ɗin suka yi ba na neman ya biya su kuɗin can. Don haka mu EFCC ICPC muna ƙwaƙwaran zargin akanta janar da Amas da Abdullahi Rogo da AY Mai Kifi kwai wani ƙullin da ya tsakankanin su. Ku riƙe wannan sumuni, za mu zo da bayanin mai ICPC da EFCC suka gano na dalilin da ya sa babban akantan gwamna Abban neman AY Mai Kifi da Amas su rubuta caki na kuɗin can. Wace dabara hakan ke nufi a dillancin cin hanci a zatansu? Amma da yanzu mu leƙa fadar gwamna Abban. Tun farkon zancen, tun wancan makon muka fara ƙwanƙwasa musu ƙofar cewa ga zance kansu na zargin sata, su zo su zuba mu bayani. To amma ba su samu sukunin magana da mu ba a sannan, la'alla saboda dalilai daidai nasu. Yau, kila Allah ya nufa mu jiyo a gare su. Mai girma Abba Kabirin ya ce ba shi da shayin cewa gwamnatin shi tana da kamanta amana. Sannan Abdullahi Rogon nan da ake zargi, in ji Abba Kabirin, mai gaskiya da amana ne a wajen shi. Kai baki ɗai zancen ma wai ƙirƙirarren al'amari ne don ai mai shafan ɓatanci kan mulkin da ake ga yana da nasibi. Don haka wai duk wannan zancen banza ne aka shirya. Sanusi Bature shi ya faɗa da yawun gwamna Abba Kabirin. Amma dai mun bayi su'ali daidai da abin da muke kallo a gabanmu. Ko ya dace ya amsa su'alin? Kai kai alƙalanci.
To, na farko, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zuwa yanzu ta cika shekara 2 har ta dora. So kaga ta hau gangara muke yanzu. Kuma an doso lokacin da za a shiga shekarar siyasa, wato shekarar fara fafutukar yaƙin neman zaɓe, shekara mai zuwa kenan. Saboda haka ya zama wajibi da mu ma a ranmu mun riya cewa an zo gabar da 'yan adawa za su ɗaura kambunsu na ganin cewa sun fito da zarge-zarge marasa tushe ballantana makama, domin ganin cewa sun rage karsashin wannan gwamnati a idan mutane, wanda muna fatan Allah da hakan ba za ta samu nasara ba. Wannan kenan. Abu na biyu shine, ana ta yama didi da wannan magana, amma abun dubawa shine babu gwamnatin da ba a iya mata zargi. Tsarin waɗannan hukumomi da aka sanya, EFCC, ICPC, public complaint da sauransu, dukkaninsu idan ka tattara su, mutane daban-daban suna rubuta musu petition akan abin da suke ganin cewa watakila ko ya dace ko bai dace ba, ko kuma abin da ya shafi harkar wani abu da suke zargi, kamar da kai ma ka ce zargi ne. To amma abin da nake so mutane su gane shine jam'iyyar APC, APC nan dai da muka kayan zaɓe a 2023 ba mu da ko kansila, ita ce take jam'iyyar adawa a Kano yanzu. Kuma ba su da aikin yi, ba su da wani abin yi yanzu sai illa wani hanya za su bi su rubuta petition akan jami'an gwamnati na Kano ta bangarori da dama, domin kawai su hana gwamnati sakewa kuma su distracting gwamna akan aikin da yake yi na al'amuran al'umma. Magana nan da nake maka, sun ware ofishi guda wanda kawai aikin da ake kawai shine a taranto mu rubuta petition akan wane, mu rubuta petition akan wane. Ita kanta hukumar EFCC ko ICPC da zaka tambaye ta irin korafe korafen da ta karɓa daga hannun yan APC marasa tushe balantana makama, wasu ma ita da kanta za ta wullar da su ba tare da ta bibi komai akai ba, saboda ta san cewa ba su da tushe ballantana makama. Suna da yawa, rubutawa kawai suke gaba gadi, babu wani tsari, babu wani tunani, ba waye da sauran. Saboda haka to idan kana gwamnati, kuma musamman gwamnatin da take yin aiki, take motsi.
Ba bacci take yi ba. To wajibi ne 'yan adawa su zo su yi zarge-zargen su da sauransu, amma zargi an sha yi, kuma komai zai zo ya wuce, ya wuce da sauransu, ba wani sabon abu bane ba.
Na'am. To Sunusi, za mu dinga tambaya minti 1 ka bani ansa minti 1. Wannan zargi da ka ce an yi, Malam Sunusi, idan an yi zargi aka gayyaci mutum ya zo ya bayani inda gaskiya, me ya kamata a yi?
Zai je ya bayani.
To su
Zai bayani iya abin da ya sani.
ICPC da EFCC suke cewa bayan sunan wannan taliki naku, shi babban sallaman gwamnatin Kano ya fito a waɗanda suka ambata sunan shi, sai suka ce ya zo kamar yadda ragowa duk suka je suka ba da bayanansu, amma sai ya noke, hasali ma sai ya kewaya kotu akan a hana su gayyata shi. Wannan ba alamu bane da ke kila zai nuna wa al'umma kamar akwai abin da yake ɓoyewa?
Maganar gaskiya, na ji daɗin wannan tambayar da kai, domin za ta bani dama in fito da hakikanin abin da ya faru har aka je aka yi maganar zuwa kotu.
Minti 1.
Na farko, ba zan iya wannan amsar a minti 1 ba, sai dai kai haƙuri. Na farko, wannan al'amari akwai hukumomi guda biyu na binciken cin hanci da rashawa, da ICPC da EFCC. A matakin jihar Kano akwai anti-corruption, ita ma wasu jihohi da yawa suna da ita. Duk lokacin da aka samu korafi a hukuma ƙwaya ɗaya, kuma hukumar nan ta fara yin bincike akan al'amarin, to ɗaya hukumar ba ta da hurumin ta shiga cikin wannan al'amarin. Abin da ya faru akan wani al'amari har shi abokin aiki na Abdullahi Rogo ya tafi kotu domin restricting din ICPC akan wannan gayyata da suka yi mai, ba wani abu bane illa wannan bincike da ake yi, hukumar EFCC ce ta fara wannan bincike. Da EFCC ta fara wannan bincike, ta turowa da Abdullahi Rogo sammaci na ya zo, tana gayyatarsa zai yi mata bayani akan wannan al'amari. Ya amsa wannan gayyata, ya je ya mata bayani. Lokacin da EFCC ta yi nisa da karɓar bayanai da kuma binciken da take yi akan wannan al'amari, sai ita kuma ICPC bayan wani lokaci sai ta sake rubuto masa cewa tana son ita ma ya zo ya mata bayani akan wannan al'amari tak. To tun da dai doka ta ce su biyun ba za su iya bincikan mutum ɗaya akan laifi ɗaya ba, laifi guda, ko kuma ba laifi ba, zan ce zargi guda, zargi guda, hukumomi guda biyu sun shiga ciki. A ka'ida wadda ta fara ita za a bari ta ci gaba har ta karasa abin da take yi a kai, matukar ba ita ce da kanta ta yi withdrawing, ta ce ta fita ta sallata akan wani al'amari ba. So bayan ya gayi amsa gayyatar EFCC, kuma ya yi wa EFCC bayani gamsashe, kuma case yana tafiya kamar yadda ya kamata, sai ICPC ita ma ta aiko takardar gayyata. Wannan takardar gayyata da ICPC ta gayyato ya yi kama da sabawa aiki, ko kuma ya nuna alamun wani yanayi na cewa ita ICPC ba su san cewa wancan al'amarin yana wajen EFCC ba. Saboda haka sai Honorable Abdullahi Rogo ya garzaya babban kotun jiha, yana neman a hana ICPC ta yi bincike, domin wannan binciken da take so ta yi, EFCC ta yi, kuma har yanzu bata kammala abin da take yi ba. Saboda haka ba ta da hurumin ta je ta yi wancan bincike. Saboda haka ya kamata mana su fahimci cewa da aka kirawo Abdullahi Rogo bakin zuwa yi ba, ya riga ya je wajen EFCC ya yi musu bayani gamsashe, kuma sun gamsu, kuma ana ci gaba da yin case kamar yadda ya kamata. Sai ICPC ita ma ta tsomo bakinta ta duro, tana son ta yi abin da EFCC ta yi. Wannan mutane da yawa ba su gane ba. Wannan shine dalilin da yasa aka garzaya wa ICPC cewa ke ICPC ki yi haƙuri ki tsaye da wannan maganar, domin cin zarafi ne, wata 'yar uwarki tana wannan aiki kuma ke ma ki sauko kai, kuma duk bayanin da kike buƙata an riga an bawa waccan 'yar uwa taki. Ka ji dalilin da yasa aka tafi kotu.
Malam Sunusi, wato shi Abdullahi Rogo ICPC kawai ya kai akan cewa kada a basu su ci gaba da yi mai bincike saboda wata ta fara, haka ne? ICPC ya kai kara.
Haka ne, ICPC ya kai kara.
Ah, to amma kuma Malam Sanusi, takaddun da ke gabanmu suna nuna da ya tashi kai karan nan, na ɗaya dai a da'awarsa kamar bai yi wannan bayani da kai a da'awarsa ba. Na biyu, da ICPC da EFCC gaba ɗaya ya maka a kotu, ba ICPC ba kamar yadda kake faɗa.
Wato abin da nake so ka fahimta shine dawo da bujiro da wannan magana, ICPC ce ta sake bujiro da ita a wani sabon salo, kuma case ɗaya ne kamar da naka magana, zargi ɗaya ne akan wasu mutane, ciki har da shi Abdullahi Rogo, kuma ya je ya gama yin bayani. So saboda haka sauyawa abin salo na bincike shine wanda yake kama da cin zarafi da aka garzaya gaban EFCC.
Amma ba ana denying cewa wai babu wannan zargi ba, da wanda ya zargin, da wanda ya rubuta zargin, da wanda ya komai, wanda dukkanin su 'yan siyasa ne, an san su 'yan siyasa kuma na jam'iyyar adawa. Babu wai yawa abu ba ne duka wannan, kuma an je an yi wa EFCC nan bayani. Amma maganar da ake yi shine a bar ainihin bincike da aka fara tun na farko akan wannan al'amari, domin abin da nake so mutane su fahimta shi fa, wannan maganar ba yau aka fara ta ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Magana ce aka fara ta kusan shekaru 2 da suka gabata.
Haka ne.
Ba sabuwar magana ba ce ba.
To.
Kusan shekaru 2 da suka gabata aka wannan.
Malam Sanusi, a dai takardun da ke gaban mu, kamar yadda na gaya maka, ba ICPC kaɗai Malam Abdullahi Rogo ya kai, ko kuma in ce Honorable Abdullahi Rogo ya kai ƙara ba, har da EFCC da kake cewa ita ce halattacciyar wacce ya kamata a ce ta dora da bincike, ita ma ya kai ta kara. Amma mu ajiye wannan magana, mu ɗau takardun EFCC da ke a gabanmu. Malam Sunusi, a bayanan da EFCC ta iya ganewa, ta gano cewa an tura wa wasu kamfaninnikan canji guda biyu, ka zo na zo da naku namu ne, kuɗaɗe, wanda su da aka gayyace su suka ce shi Abdullahi Chief Protocol na Gwamna Abba shi ya tura musu wannan kuɗi, kuma shi suka je suka danƙawa dala a maimakon wannan kuɗi da ya aika. Ba ka ganin wannan ya kai dalilin da zai sa mutane su fara zargin me zai sa yana daga cikin abin da ya fara jawo zargi har EFCC da kuma ICPC duka suka ga gwanda ya zo yi bayani wanda aka ce ya noke?
To, ba na son ka ƙara yin maganar an kira shi ya noke, domin ne maka bayanin an kira shi karan farko akan zargi, wanda shine dai zargin da ake ta yama da shi. Ya amsa kiran zargi kuma ya yi bayani, kuma case na tafiya kamar yadda ya kamata. Amma abin da nake so in ƙara shaida maka kai Malam Yakubu, na farko, ba aikin Abdullahi Rogo bane tura kuɗi a gwamnati da kace ya tura wasu kamfanoni kuɗi. Domin ita gwamnati system ce, akwai yadda ake tura kuɗi, hawa-hawa ne, daga approval zuwa conveyance zuwa wanda zai tura zuwa wanda zai receive, whatever, hawa-hawa ne wanda kowa ya sani, babu magic a ciki. Na biyu, waɗannan kamfanoni da mentioning guda biyu, dukkaninsu babu wanda yake da alaka ta kai tsaye a matsayin cewa ko shi darakta ne a cikin kamfanin, ko nasa ne kamfanin, ko na ɗan uwansa ne, ko kuma na wani makusancinsa ne. Illa dai kawai kamar yadda kai ka faɗa, kamfanoni ne, kamfanin nukan canji. Kaji na biyu. Abu na uku shine, duk sanda aka ce ana zargi, shi fa zargi baya taɓa tabbata sai an gama deliberation a gaban kotu mai inganci, an tattauna, an ji kowane ɓangare, an samu gamsuwa, sannan alkali yake iya yanke hukuncin cewa wane shine mai laifi kaza, wane shine ba shi da laifi, ko kuma wane da wane duk ba su da laifi, ko wane da wane duk masu laifi ne. Saboda haka ana jumping ne to conclusion akan wannan abu da kai ma kanka sunansa ka kira shi da zargi ne. Shi kuma zargi, musamman al'amarin da ya shafi siyasa, dole ne sai mutum ya tsaya ya yi masa kallo na tsanaki, domin abubuwa da yawa da zaka kalle su da fuskar siyasa suna da wani dukunu dukunu da aka kunshe shi wanda mutane ba za su iya fahimta ba har sai an kai matakin warware shi a matakin shari'a. Wannan al'amarin duk inda za a kai shi a juyo, sai fa mun bar shi a matsayinsa na zargi.
A zargi yake.
Har sai lokacin da aka zauna gaban alkali, aka yi magana da kotu, kotu ta fahimci hujjojin kowane ɓangare, ta ce ga mai laifi, ga mara laifi, ko kuma ga waɗanda ba su da laifi, ga kuma masu laifi. Saboda haka ba na son mu ringa jumping into conclusion akan dukkanin wani case. Idan EFCC yanzu yau ta kira wani, ta gayyace ni cewa ni ina da alaka da Yakubu Musa akan kamfanin sa na Lumana Radio International, in ba da bayanai na, in san ya aka yi ya kafa wannan, ya samu kuɗin da ya kafa wannan gidan rediyon, duk abin da na faɗa sunansa zargi. Ta yiwu in faɗi gaskiya, ta yiwu in faɗi. So saboda haka kar ka manta fa, a kotunan Najeriya akwai mutanen da a kotu ma fa kenan, ba EFCC ba, akwai mutanen da suna zaune kawai zama suke a kotu, su 'yan shaidar zur ne, a biya su su faɗi bayanin abin da ba haka yake ba, kawai saboda a cimma wani zarafi ko a wannan din wani. Ni a guri na, kamar yadda ka ce zargi ne, wannan al'amarin duk duniya ba wanda zai iya canja shi a matsayin zargi. So saboda haka wannan duk bincike da za a yi da tambayoyin da za a yi, ba wani wanda zai je ya bada shaida a gaban EFCC ko ya faɗi ga hannunsa shi da ya shigar da hannunsa akan wani dalili wanda ya shafi wannan al'amari wanda zaka iya gaskata shi 100%. Ko kai yanzu aka ce ka rantse da Allah, ka rantse da Qur'ani, dukkanin wani bayanai da ka gani a cikin rahoton EFCC ko ICPC gaskiya ne, zaka rantse da Qur'ani, Malam Yakubu?
Malam Sunusi, Ai
Ba za ka rantse ba. Amsa ita ce dai ba za ka rantse ba. saboda
Ai kamar yadda ka faɗa, mu ma ba mu taɓa cewa Abdullahi Rogo protocol ɗin gwamna ya yi laifi ko bai yi ba. Kamar yadda ka faɗa, zargi ne, ko ma me a gaban mu zargi yake tafiya. Amma dai yana da kyau a ce mun neme ku domin ku wanke kai akan wannan zargi, shine kawai dalilin kiran. Amma amma ka san ba wai magana wai shi ya tura kuɗi ko ba shi ya tura ba.
To
Suna maganar shi ya yi magana da su, ya sa aka turo kuɗi, su kuma suka ɗau dala suka kai mai gidanku na Asokoro, loja ɗin gidan gwamnatin Kano. Kana da wannan labari?
Su suka faɗa ko? Su suwa?
Su waɗannan 'yan canji da suka zo suka ba
Su waɗannan 'yan canji. Su waɗannan 'yan canji suka rubuta, suka faɗa a gaban EFCC.
Haka.
Za ka iya rantse min da Allah abin da suka faɗa gaskiya ne? In dai ka rantse na yadda, to Rogon suka kaiwa.
Za ka iya rantse min da Allah ba haka ba?
Suka yi ko gaba a kotu za su je su zauna kawai, su zo su ba da shaidar zur a biya su.
Ka tambayan ban na tambaye ka baka ban ansa ba. Na ce za ka iya rantse min da Allah ba a yi haka ba?
Ai ni na fara tambayar ka, ka rantse min. Idan ka rantse min kai, ni na fara tambayar ka, ka rantse min abin da suka faɗa gaskiya ne.
Ni na fara tambayar ka, Malam
Ana ni na fara tambayar ka rantsuwa, to kai ne kamata ka fara bani amsa. Za ka iya rantsewa abin da kamfanin nakan nan suka faɗa gaskiya ne?
A'a, ai wannan kai ma duk inda aka je an san ba kai min adalci ka ce in rantse abin da sai dai in rantse ma da Allah abin da aka faɗa a EFCC.
Kana maganar lokaci, mu ajiye wannan gaba.